Tofa labari da ɗumi, sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jose Mourinho yana riga kowa zuwa filin ɗaukan horon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Babu Julian Alvarez, babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana dab da cimma yarjejeniya akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wato ɗan wasa Carlos Baleba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana sanya ido akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Nicolas Jackson. Batu akan sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Yan Diomande, an yanke shawara ɗan wasa Ibrahima Konate da ɗan wasa Dean Huijsen su za su kasance a center back na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasanta na gaba. Eh tabbas, rahoto daga jaridar Marca ya tabbatar da cewa sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jose Mourinho shi yake riga kowa zuwa filin ɗaukan horon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya, har yau har gobe ina gaya muku, Jose Mourinho lamarin shi babu wasa a ciki. Ka dube ba, koci ne yake riga players zuwa. Abin da ya kamata players su zo suna riga shi zuwa. Gaskiya Mourinho ina tabbatar muku da cewa zai yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kar ku maida kaman koɗe shi nake yi, ina tabbatar muku da haka, insha Allah Mourinho zai yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Eh tabbas, babu Julian Alvarez, babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahoto ya tabbatar da cewa babu lallai ɗan wasa Julian Alvarez ya buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa a wannan kakar. Bisa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AT Madrid, wato Atletico Madrid, kwata-kwata ba ta da niyyar sayar da ɗan wasa Julian Alvarez ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Julian Alvarez ba zai buga ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa ba a wannan kakar. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a kullum da ma ƙungiyar ku mai gaba ɗaya, a kullum ina mai baku shawara akan ku je ku nemo wani ɗan wasan gaba. Ku fita harkar ɗan wasa Julian Alvarez ne. Shi ɗan wasa ya nuna yana so ya dawo, ƙungiyar shi ta hana shi. Yanzu ya zama muku dole ku je ku nemo ɗan wasan gaba. Kun ga kuna da wasa a ranar Lahadi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, wasan ku na farko a gasar La Liga. Na san za ku iya kammala ɗaukan ɗan wasa Luis Suarez ko kuwa ɗan wasa Victor Gyökeres da kuke zawarcin su. Ya rage muku yanzu, wannan shawara ne, in ya so ku ɗauka, in ya so kar ku ɗauka. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wato ɗan wasa Carlos Baleba, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan ɗan wasan ta, wato ɗan wasa Carlos Baleba. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa kuɗin sakin ɗan wasa Carlos Baleba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 65 ne kuɗin sakin ɗan wasa Carlos Baleba. Magana da gaskiya, wannan ɗan wasan defensive midfielder ne mai mugun kyau. In ba ku manta ba, tun kwanakin tun last season ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana zawarcin ɗan wasa Carlos Baleba, amma abin bai yi ba. Amma yanzu kam tana dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ina muku fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Nicolas Jackson, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na ci gaba da sanya ido akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Nicolas Jackson. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa Unai Emery yana matuƙar son ɗan wasa Nicolas Jackson ya taka mishi leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Yan Diomande, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Yan Diomande ya yi following na ɗan wasa Kylian Mbappe a Instagram account nashi. Haka zalika ɗan wasa Kylian Mbappe ma ya yi following na ɗan wasa Yan Diomande a Instagram account nashi. Magana ta gaskiya, za mu fara cewa haɗin kai ya fara kankama a ƙungiyarmu mai albarka, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, wannan tun ba a fara season ba. Idan na ce muku Mourinho ba da wasa ya dawo ba, sai ku ci gaba da cewa a baka sani ba. Kuru za ku aje, Mourinho zai nitsar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, zai kawo maka kofuffuka da dama. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Dan wasa Ibrahima Konate, ɗan wasa Dean Huijsen, rahoto ya tabbatar da cewa za su kasance a center back na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko in ce su za su zama center back na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid A kowane wasa idan dai ɗaya daga cikinsu bai tafi rauni ba. Kuma ana sa ran su za su fara a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba, wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30, wasan ta na farko a gasar La Liga. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Dean dai ɗan wasan baya ne mai kyau, amma akwai wasu kurakuran da ba yake yi ba na jin daɗin shi. Zai je maka foul mara amfani. Shine matsala da ɗan wasa Dean, kuma ya ɗauko maka yellow card mara amfani. Magana da gaskiya, ina tabbatar muku da cewa tunda an bashi rigan ɗan wasa Sergio Ramos, riga mai namba 4, ina tabbatar muku da cewa ɗan wasa Dean Huijsen da ɗan wasa Ibrahima Konate za su yi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Idan muka dawo kan ɗan wasa Ibrahima Konate, ni kuma ban yarda da ɗan wasa Ibrahima Konate ba, amma na ga ƙoƙarin shi a wasan share fage, duk gama minti 45 ya buga. Ina fatan ƙoƙarin da ya kasance shi zai mana idan an dawo season, yadda za mu tunkari kowane team ne. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon kafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.